Shugaban Amurka Trump ya ce bai shirya dakatar da yakinsa da Iran ba a nan kusa. Ambararren shugaban Venezuela da sojan Amurka suka kama Maduro zai sake gurfana gaban kotu. Jamus ta haramta shan barasa a dukkan tashoshinta na jiragen ƙasa kusan 6,000. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai sauran lokaci kafin kammala yakinsa da Iran, yana mai gargaɗin cewa hari na gaba da dakarun sojin ƙasar za su kai zai darfafi cibiyar ƙarƙashin ƙasa ta adana makaman nukiliya da Iran ke tunƙaho da ita, wadda ke yankin Natanz mai tsaunuka a tsakiyar ƙasar. Zurfin cibiyar zuwa ƙarƙashin ƙasa ya kai mita 100, yayin da tsayin tsaunukan a doron ƙasa ya kai mita 1608, wanda masu binciken leƙen asiri na ƙasashen yamma suka ce Iran na sarrafa makaman nukiliya a ɓoye a ciki. Mr. Trump ya ce Iran za ta ɗauki tsawon shekaru 20 zuwa 25 kafin sake farfadowa daga irin barnar da Amurka ta yi mata, kamar yadda ya shaida manema labarai a fadar White House a daidai lokacin da ya karɓi bakuncin shugaban Lebanon Joseph Aoun. Iran ta zafafa hararanta akan ƙasashen Gabas ta Tsakiya a wannan Talata, musamman ma ƙasashen Jordan da Kuwait da kuma Bahrain, makonni 2 bayan komawa fagen yaƙi gadan-gadan da Amurka. Haka zalika aminanta 'yan tawayen Huti na Yemen sun yi ikirarin toshe dukkanin hanyoyin gaɓar ruwa da Saudi Arabia ke jigilar kayan albarkatun manta, tare da barazanar jefa kasuwar makamashi ta duniya cikin mummunan yanayi sanadiyar karancinsa, inda a gefe guda ita Iran ɗin ta toshe mashigin Hormuz. To sai dai shugaban Amurka Donald Trump ya sha alwashin ɗaukar mummunan mataki a kan ƙungiyar 'yan tawayen ta Huti matuƙar ƙudurinta na daƙile jigilar makamashin Saudi Arabia ya tabbata, kamar yadda Amurkar ta ladabtar da Hutun a baya, in ji Mr. Trump. Dakarar rundunar juyin halin Iran IRGC ta sanar da kai farmaki kan jiragen ruwa na dakon tankokin mai har guda biyu a yau Talata a mashigin Hormuz, bayan da suka bijire umarninta na ginda shingen hana ratsa zirin ga kokowa. Ita kuwa Bahrain ta ce ta samu nasarar kakkaɓo makamai da Iran ta harba mata, yayin da ƙararrawa an karar da al'umma fuskantar barazanar farmaki ke ci gaba da kaɗawa a sassan ƙasar. Haka zalika Kuwait da Jordan su masu sanar da daƙile hare-haren makamai masu linzami da jiragen marasa matuƙa daga Iran. Hambararren shugaban Venezuela da sojan Amurka suka kamo Nicolas Maduro zai sake gurfana a gaban kotun birnin New York a gobe Laraba domin ci gaba da fuskantar tuhume-tuhume kan ta'addanci da kuma safarar muggan ƙwayoyi cikin Amurka. Sanarwar da kotun ta fitar a yau Talata ta ce za a fara zaman shari'ar da ƙarfe 12 na yamma agogon Amurka, daidai da ƙarfe 4 agogon GMT. To sai dai babu tabbacin ko mai ɗakinsa Cilia Flores za ta halarci zaman kotun. Watanni 6 kenan da dakarun sojin Amurka suka kutsa birnin Caracas suka kama Mr. Maduro da mai ɗakinsa cikin wani yanayi mai cike da cece kuce da zargin keta haddin ƙasa mai cin gashin kanta. Yayin halartar zaman kotun na farko, Mr. Maduro da mai ɗakinsa sun mutunta zarge-zargen da Amurka ke musu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Jamus Deutsche Bahn za ta haramta shan barasa a dukkanin tashoshinta domin ƙara tabbatar da tsaro da tsaftar fasinjoji da kuma ma'aikatanta. Matakin zai shafi gidajen sayar da barasa da na abinci, ko da yake akwai wasu wurare da dokar ba za ta shafe su ba bisa wasu dalilai. Deutsche Bahn ta ce dokar za ta fara aiki ne a ranar 15 ga watan Oktoba mai zuwa a dukkan tashoshinta 5,400 na faɗin ƙasar, wanda za a rinka aiwatar da ita mataki-mataki. To amma tuni dokar ta fara aiki a tashoshi 30 na biranen Cologne da Hamburg da kuma Munich. Sanarwar da hukumar ta bayar mai ɗauke da sanin shugabarta Evelyn Palla ta buga misali da yadda wani fasinja da ya sha ya bugu a makon jiya ya tayar da rikici har ma ya turo wani jami'in jirgin ƙasa a daidai lokacin da jirgin ke tsaka da tafiya, inda ya samu raunuka. Mutane fiye da 160,000 ne suka fice daga Afirka ta Kudu daga ƙarshen watan Mayun da ya gabata zuwa wannan lokaci, sakamakon zafafar hararen kyamar baƙi baƙar fata da ake fuskanta a ƙasar. Ƙasashen Zimbabwe da Malawi ne suka fi kowa kwashe mutanensu, sai Mozambique da Najeriya da Ghana da Uganda da Kenya da kuma Lesotho. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya shi ne ya wallafa wannan alƙalma bayan tattaro su daga ƙasashen da suka kwashe mutanensu. A baya bayan nan dai zanga-zangar kyamar baƙi 'yan Afirka ta yi kamari a ƙasar Afirka ta Kudu, wadda suka ce suna yin ta ne da nufin korar mutanen da ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. To sai da rikicin ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, labarin da ya janyo tsamin dangantaka tsakanin ƙasar da takwarorinta na Afirka, musamman ma Ghana da Najeriya.
Har Ghana ta soke ziyarar da shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ke shirin kaiwa ƙasar a cikin watan Agusta mai kamawa. Ƙarshen labaran duniya kenan.
To a gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yau za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar babban cibiyar bunƙasa sana'o'in hannu ta ƙasa na fuskantar matsaloli da ke barazana ga ci gabanta. Gaba kaɗan muna tafe da shirin ciniki da masana'antu da kuma duniya mai yayi da ra'ayoyinku kan rahotannin da wato muka gabatar muku. Amma yanzu za mu fara ne da jigon rahotannin namu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a ma'aikatan gwamnati ta ICPC ta samu nasarar kotu ta makalawa gwamnatin kuɗi naira miliyan 942 da hukumar ta gano ana sacewa ta hanyar sanya ma'aikatan bogi da 'yan fansho a ma'aikatu kusan guda 50 na gwamnatin Najeriya. Shin ya girman wannan matsala da barnar da aka yi a fannin cusa ma'aikatu na bogi a ƙoƙari na toshe irin wannan kafa a Najeriya? Wakilinmu da ke Abuja, Uwaisu Abubakar Idris ya aiko mana da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Bincike ne dai a tsanake kuma na lokaci mai tsawo da hukumar mai yaƙi da cin hanci da rashawa a ma'aikatan gwamnatin Najeriya ta gudanar, inda ta samu nasarar bankaɗo kasurgumar satar da jami'an gwamnati suka ɗauki tsawon lokaci suna tafkawa ta hanyar cusa ma'aikatu na boge, amma aka dinga karɓan kuɗaɗe da sunansu inda masu halin ɓera suka rinka zubawa aljihunsu. Dr. Musa Aliyu shine shugaban hukumar ta ICPC, ya yi ƙarin haske akan yadda suka gudanar da binciken da suka toshe wannan kafa.
A shekarar 2024 mun yi wani bincike akan inda muka ga ana biyan wato kuɗin fensho na ƙarya. Akwai wato ma'aikatu kusan guda 50 da muka gano mutum 908 ma'aikatan bogi wanda aka sa a cikin wannan kundin jadawali na biyan ma'aikata. Ma'aikatar da tafi kowane yawan mutane shine ma'aikatar hukumar 'yan sanda ta ƙasa, wato Nigerian Police Force. Akwai mutum 570 da muke zargin cewa mutane ne na bogi da aka sa kundin biyan albashi na ita wannan hukuma. In fa akwai mutumin da muka gano cewa ya sa matarsa a kundin biyan ma'aikatan gwamnati, ya sa ɗansa, ya sa 'yarsa, ya sa surukarsa, sannan shi kuma yana karɓar albashi na kusan mutum 12 shi kaɗai. Da muka yi bincike daga baya ya kashe kansa ma.
Tsabar kuɗi har naira miliyan 942 ne suka dinga zurarewa ta hanyar ma'aikatan bogen. Wannan adadi da hukumar ta samu katse hanzarin sace su, inda tuna ta samu nasara a kotu bayan shigar da ƙara akan waɗannan ma'aikatu. A yanzu kotun ta halatta a mayarwa gwamnatin Najeriya da waɗannan kuɗaɗe. Malam Awwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar CISLAC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa da ma kare haƙƙoƙin jama'a, ya bayyana munin wannan al'amari.
Duk da an kawo fasahohi da ya dace a ce an rage satar kuɗin Najeriya da sunan biyan ma'aikata, irin wannan boge-boge ɗin suna nan kuma da yardar shugabannin ake yi. Dole ne tashi a ɗau matakai akan duk waɗanda suke da hannu, amma idan aka ce za a yi lagwai-lagwai to za fa a ci gaba da wannan badakala.
Bankaɗo yadda waɗannan kuɗaɗe suke zirarewa ya faru ne a dai lokacin da Najeriya ke koken rashin isassun kuɗaɗen gudanar da harkokin gwamnati da ya sanya bullo da harajin da ake ƙaraji a kansa. Dr. El Harun Muhammad shine shugaban cibiyar tsare-tsare da ci gaban ƙasa.
Ya ƙara fito da matsalolin da ake fuskanta ne na rashawa, cin hanci da rashin bin doka. Ya ƙara nuna yadda aikin gwamnati ya lalace. Yanzu ma ba ana maganan ma'aikatan ƙarya ba ne, ana maganan cewa ana kafa ma'aikatan ƙarya ne, ana fitar da dukiyan ƙasa a ciki. Shine matsalan da ake magana yanzu akai. Kuma wannan nasara ce ga 'yan Najeriya gaba ɗaya. Muna fata za a ci gaba da zaƙulo irin waɗannan bara gurbin, ana bin abin da ya kamata kuma a yi masu hukuncin da ya cancanta ya kamata.
Duk da bullo da tsarin biyan albashi na bai ɗaya da Najeriya ta fara amfani da shi a shekara ta 2007 domin kamanta gaskiya a ma'aikatun gwamnati.
Da ma toshe kafar cin hanci da rashawa irin wannan. Amma masu halin bera sun sauya salo da dabaru na kaucewa waɗannan matakai. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Yayin da ake batun gano wasu miliyoyi daga ma'aikata na bogi da wasu manyan jami'an gwamnati kan yi a Najeriya, batun cin hanci da rashawa na ƙara ƙamari a ƙasar, inda ake samun jami'an tsaro da ke ƙara ƙarfi a badakalar cin hanci a ƙasar. Ko a baya-bayan nan hukumar ICPC ta yi zargin samun irin wannan badakalar da jami'an bogi a rundunar 'yan sandan ƙasar, baya ga batun rashawa da jami'an rundunar suka yi ƙaurin suna a kai. Akan wannan batu da ma sauran batutuwa ne na tuntuɓi Malam Yunusa Zakari ta wayar Zakariya'u ta wayar tarho, shugaban cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa da ci gaban al'umma, wanda kuma ya sharhi kan yaƙi da rashawa a Najeriya, kuma ya fara ne da nuna rashin amana da ake gani daga wajen waɗanda nauyin kula da harkokin wato haƙoƙin jama'a ke kansu a ƙasar.
To a gaskiya na ɗaya dai wannan abu ba sabon abu ne ba da yake faruwa a wannan ƙasa tamu. Na biyu kuma wato yana nuna mana cewa su 'yan sandan da muke da su, wato a takarda ne cewa an ɗebi mutane su ne 'yan sanda, amma a gaskiya babu su a zahirance. Kuma wannan yana nuna mana cewa ƙasar nan babu riƙon amana, babu adalci, rashawa da cin hanci sun yi katutu yadda gaskiya idan ba mu tashi mun yi hoɓɓasa ba, ba za a taɓa samun ci gaba ba, kuma ba za a taɓa samun tsaro a wannan ƙasa tamu ba.
Kuna kallon shi a matsayin wani lamari ne da ya shafi wasu mutane kalilan, ko kuma wannan matsaloli yana nuna yana da zurfi matuƙa a tsarin gudanarwa da kuma ma sa ido kan hukumomin tsaro?
Kwana-kwanan nan ake ta kaka ce akan cewa wasu mutane sun zauna sun ƙirƙiro wata hukuma wanda majalisa bata santa ba, amma an ƙirƙiro ta, an ba ta umarnin ta buɗe account a Central Bank, an zo ma har an yi kasafin kuɗi da ita. Kin ga irin wannan ya nuna cewa abubuwan da ake ƙarƙashin ƙasa abu ne wanda ya yi zurfi da yawa. Kuma ina jin ko a cikin sojoji ma za a iya samun waɗannan abubuwa. Ba tun yau muke jin kasa mutum ya zama minista sai ka je matan shi tana da ciki, an ba wa ɗan wannan cikin ba an ba shi fili wani waje, kamar shi ma wato ya zo duniya kenan.
Waɗanne matakai ne kake ga ya kamata a ɗauka cikin gaggawa dangane da wannan sabon zargin da aka fito da shi, da ya fito fili daga su shugabannin hukumar ICPC akan 'yan sanda?
To, wannan shine a je a tabbatar ita wannan hukuma da ta bankaɗo waɗannan abubuwan ta je ta gurfanar da waɗanda suke da hannu da dumu-dumu a ɗiban waɗannan ma'aikatan ko 'yan sandan bogi ɗin. Ya kamata a kai su kotu a yi musu hukunci don 'yan ƙasa su gani cewa doka tana rawar da ta kamata ta taka a wannan ƙasa tamu. Wato a kullum rashin gabatar da waɗanda suke irin waɗannan laifuka ba a musu hukunci shine yake ba wa mutane ƙarfin su ci gaba su yin abin da suka ga dama don suna ganin cewa ba abin da zai faru da su.
Kuna ganin ya dace a ƙara sa ido akan rundunar 'yan sandan Najeriya daga wata hukuma mai cin gashin kanta?
To akwai abu biyu da za a yi. Na ɗaya dai cewa su ICPC dama an ba su damar su sa ido ga duk wata hukuma ta gwamnati. Saboda haka tunda har sun bunkaɗo wannan, ya kamata su ƙara ƙaimi su tabbatar cewa suna kula da abubuwan da ita wannan hukumar ɗiban 'yan sanda take yi. Na biyu kuma ƙungiyoyin jama'a, ƙungiyoyi na sa kai ya kamata su ma su tashi haƙƙan su bincika su tabbatar cewa ma'aikatu daban-daban ɗin nan suna yin abubuwan da ya kamata su yi ko ba sa yi, kuma suna ɓarna ne da kuɗin jama'a ko kuma suna yin amfani da shi wajen abubuwan da aka ce su aiwatar da shi.
Ƙarshen jigon rahotannin namu kenan. A gaba kaɗan muna tafe da jerin wato rahoton jerin harharar ramuwar gayya da Iran ke kaiwa sansanin sojin Amurka. Amma kafin nan za mu nufi wato jamhuriyar Niger. Al'ummomi a Kamaru na can suna bayyana damuwa dangane da wata bulaguro da shugaban ƙasar Paul Biya ya sake yi zuwa ƙetare bayan kwashe kwanaki sama da 40 ba tare da wato sun san ƙasar da yake ciki ba. Yawancin 'yan ƙasar dai na ƙorafi ne kan yadda shugaba Biya ke fita ba tare da sanar da al'umma ba, ko ma baiwa wani ragamar jagorancin al'ummar ƙasar wadda ke bin tafarkin dimokuraɗiyya. Ga ƙarin bayani da wakilinmu na Duwala Zakari Sadu ya aiko mana.
Har zuwa yanzu shugaban ƙasa mai shekaru 93 bai koma gida ba. Rashin dawowarsa ya haifar da jita-jita da muhawara kan halin lafiyarsa, inda kafafen yada labarai da jama'a ke ci gaba da tattaunawa batun. Wani ɗan majalisar dokoki daga jam'iyyar adawa Jean-Michel Nintcheu da shugabar hukumar Foumban da ke yammacin Kamaru sun buƙaci majalisar tsarin mulki ta ayyana kujerar shugaban ƙasa ta zama babu mai riƙe da ita saboda doguwar rashin kasancewarsa a ƙasar. A gefe guda kuma jam'iyyar shugaban ƙasar mai mulki na ci gaba da ƙoƙarin kwantar da hankalin jama'a, tana mai cewa babu wani abin damuwa game da halin shugaban ƙasar wato Paul Biya. Wasu na ganin shugaban ƙasa na da damar yin tafiye-tafiye na sirri ko na lafiya, yayin da wasu kuma ke bayyana damuwa kan yadda ake tafiyar da harkokin ƙasa, lamarin da ya ƙara ƙarfafa muhawara kan batutuwan shugabanci, bin kundin tsarin mulki da tabbatar da ci gaba da gudanar da ayyukan gwamnati ba tare da tangarɗa ba. Ga ɗan siyasa kuma masanin tsarin mulki a Kamaru, Farfesa Kakde Louis Marie ya ce matsalar ita ce rashin bayyana wa 'yan ƙasa halin da shugaban ƙasa ke ciki, saboda Kamaru ƙasa ce ta demokuraɗiyya.
Il faut davantage critiquer
Ainihin abin da ya fi tayar da hankali ba wai kasancewar shugaban ƙasa yana ƙasar waje ko kuwa yiwuwar yana jinya ba ne. A tsarin demokradiyya shugaban ƙasa yana da 'yancin tafiya zuwa ƙasashen waje ko neman kulawar lafiya idan buƙatar hakan ta taso. Sai dai abin da ake ciki shine rashin cikakkiyar sanarwa daga hukumomin gwamnati game da wannan doguwar tafiya. A ƙasa mai bin tsarin demokradiyya hakkin 'yan ƙasa ne a samun sahihan bayanai da shugabanci na gari. Saboda haka 'yan ƙasa waɗanda su ne masu zaɓe suna da hakkin sanin inda shugaban ƙasarsu yake. Shugaba Paul Biya ya shahara wajen yin dogayen tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje, inda yake shafe makonni ko watanni a Turai, musamman a ƙasar Switzerland, domin hutu da harkokinsa na sirri. Ɗan siyasa Dr. Valad Bisala, shugaban jam'iyyar Juvence kuma masanin tsarin mulki, ya ce tafiye-tafiyensa baya cikin tsarin mulki. Shi yasa ba cika sanarwa a batun tafiye-tafiyensa ko tunsa ba.
On parle de l'absence du président, constitutionnellement, elle n'est pas légalisée.
Idan ana magana kan rashin kasancewar shugaban ƙasa, abin da ake nufi shine cewa kundin tsarin mulki bai tanaji wata doka a fili kan wannan batu ba. Babu wata doka da ta bayyana tsawon lokacin da shugaban ƙasa zai iya kwashewa a wajen ƙasa. Haka kuma ba a fayyace irin ayyukan shugabanci zai iya ci gaba da gudanarwa daga ƙasashen waje.
Pouvez-vous imaginer qu'une constitution dans une république ne légalise pas les absences du président de la République?
Sakamakon haka batun ya zama ɗaya daga cikin manyan batutuwan da ake tattaunawa kafafen yada labarai, shafukan sada zumunta da kuma tsakanin masu ruwa da tsaki a harkokin siyasar Kamaru. Duk da wannan cece kuce, hukumomin gwamnati na ci gaba da tabbatar da cewa harkokin ƙasa na tafiya yadda ya kamata. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
A ƙasar Ghana kuwa ana can ana ta cece kuce bayan kotu ta yanke wa shugaban yankin Ashanti na babban jam'iyyar adawar ƙasar ta NPP hukuncin zaman gidan yari tsawon shekaru 20 tare da aikin wahala bayan samunsa da laifi kan haƙo ma'adinai ta haramtacciyar hanya. Wakiliyarmu ta Accra, Jamila Ibrahim Mai Zango, ta aiko mana da rahoto akan wannan batu.
Hazo dai ya yamutse a bisa tuhumar da aka yi wa ɗan siyasar da ya faɗa saka mai wuya a badakalar da ya shafi haƙo ma'adinai ta haramtacciyar hanya da ke zaman ɗaya a cikin manyan maganganu masu tsarkakiya a Ghana a yanzu, kuma ɗaurin shekaru.